Kafin fara hutuba yanzu an kawo wani bawan Allah da zummar zai musulunta. Mutum biyu ko? Alhamdulillah, mutum biyu za su shiga addinin Allah, addinin musulunci. Ba da yake lokacin hutuba ne, sai na fayyace mana abin da ake nufi da musulunci. Musulunci na nufin sallamawa da miƙa wuya ga Allah gaba ɗaya. Mutum ya bar al'adarsa, ya bar tsarinsa, ya bar tunaninsa, ya bar hanyar rayuwarsa gaba ɗaya, ya sallama ya miƙa wa Allah. Wannan shine musulunci. Idan ka koma kuma wajen fayyace shi dalla-dalla, sai ka ce to an gina shi ne akan jigogi, an gane ko, guda biyar. Farko, mutum ya tabbatar ba macancancin bauta sai Allah. Na biyu, mutum ya yi sallah sau biyar a rana. Na uku, mutum ya yi azumin Ramadan, wanda za mu shige shi insha Allah ta'ala inda rai da lafiya, wata ɗaya da kwanaki ɗan kaɗan masu zuwa. Allah kuma ya raya mu ga wannan lokaci. Sannan kuma na huɗu, mutum ya ba da zakka. Na biyar, mutum ya je aikin hajji sau ɗaya a rayuwarsa in yana da hali. Duk wani aikin hajji da za ka yi bayan na farko, wannan kuma nafila ne. To wannan shi ne su ake cewa shika-shikan musulunci guda biyar. Yan uwa, shin ina fata kun fahimci wannan? Musulmi ya yi imani da dukkanin annabawan Allah, musamman musamman Annabi Isa ɗan Maryam. Don za ka iske yawa yawan mutane waɗanda ke shigowa musulunci, za ka iske imma ba wanda ya bar maguzanci ba ne, to za ka iske kirista ne. To in ka kirista ne, akwai buƙatar ka bayyana mai wane ne ma Annabi Isa tukun a musulunci. Mu a musulunci, alhamdulillah, ba ma a kiran Annabi Isa wato sai mutum ya ce alaihi salam saboda girmamawa. Kuma sau ɗaiɗai Allah ya kira shi a Ƙur'ani wajen sau 25. Akwai sura sukutun da guda da aka sa saboda girmama uwarsa na Maryam, Allah ya ƙara mata aminci, wanda babu irin wannan martabawa da mutuntawa da alkintawa da kimantawa a cikin littattafan misali sun kirista. Saboda haka abu ne muhimmi a san da wannan. To bayan mun ji wannan, zan gaya muku kalmomin da za ku faɗi don su tabbatar da shigar ku addinin musulunci. Ku ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Abinda kuka furta shine kun tabbatar babu wanda ke da dama, ke da cancanta a bauta mai sai Allah. Daga nan kuma har abin da ya rage muku na rayuwarku, yanzu dai ku ba yara ba ne, manya ne. Saboda haka abin da ya rage muku na numfasawa a doron ƙasa gaba ɗaya, waɗannan numfasawa su tafi wajen bautar Ubangiji. Shi daɗin shiga musulunci, duk abin da mutum ya yi a baya, in ma shirka ne da kafirci, da zaran ya ce ya musulunci, to kuma Allah ya yafe mai, ya wanke masa zunubansa. Inda zai mutu a lokacin, ana masa kyakkyawan zato dan aljanna ne. Wannan shine fa'idar da haka. Yanzu sai ku je ku yi wanka, ku zo mu yi sallah tare da ku. Sauran bayani kuma da yake lokaci ya dan ƙure mana, sa biyo baya. Allah ya mana muwafaqa. Babu laifi ku ɗauki sunaye irin na musulmi. Ya yi wanka wannan? To alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan ya wanka? Na'am.
Ya yi wanka ko?
Tayyib.
To za mu haɗu da shi can.
To zai kyau. Yawwa. Sannan kuma sunaye, ku zaɓi sunayen da kuke so. Kai kana son Tijjani, to sai ka ce Ahmad. Eh, don ma'anar Tijjani ana nufin Ahmad ne. An gane ko? Sunanka Ahmad. To kai fa? Sunanka Ibrahim. Masha Allah, Ibrahim babban suna ne, domin suna ne na annabin Allah, shugaban masu miƙa wuya ga Allah. Sai ka je ku yi wanka kamar da na faɗa, sai mu samu sallah tare da su. Allah ya yi muku albarka, ya yi mana muwafaqa gaba ɗaya. لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا.
وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا إخوتي الأفاضل، إن موضوع خطبتنا اليوم وربما الجمعة المقبلة والتي تليها حول النفاق والمنافقين، حول الذبذبة والمذبذبين، ذلك الداء العضال الذي أعي الأطباء إلا بعد الرجوع الكامل بل الأكمل إلى ينبوعين عظيمين مصدرين جليلين، الكتاب والسنة على فهم سلف الأمة. نعم، موضوعنا كما أسلفت حول النفاق والمنافقين، لأن المنافقين أخطر وأشر وأضر على الأمة من الكافرين الصرحاء. المنافق المندس في الصف أشد فتكا بالأمة من الكافر الذي صرح أنه عدو لك. ماذا تنتظر؟ العرب يقولون: من أنظر فقد أعذر، من أنذر فقد أعذر. أنذرك أنه عدو فقد أعذرك، عليك أن تتجهز وتتأهب. أما المنافق، ذلك الشرير، ذلك الخطير، ذلك العدو المختفي، يصلي يزكي يحج إلى آخره، فذلك وأيم لا أخطر وأشر وأضر كما أسلفت على الأمة. نعوذ بالله من النفاق، ونسأل الله تعالى أن ينجينا منه وأن يبرئ ويطهر قلوبنا من هذا المرض الخطير. عباد الله، ذكر الله سبحانه وتعالى كلمة النفاق، النفاق ومشتقاتها 37 مرة في القرآن الكريم، 37 مرة، وفي عدة صور مختلفة، وهي آل عمران والحشر والتوبة والأحزاب والفتح والحديد والأنفال والمنافقون والنساء والعنكبوت والتحريم. وتكرر ذكرها في بعض الصور السابقة. إن في هذا لدليلا قاطئا جليا واضحا باذخا شامخا على خطر المنافقين على المجتمع وعلى دينه. نسأل الله كما ذكرت آنفا أن يخلصنا من المنافقين وأن يجتثهم ويستأصل شأفتهم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. سأذكر إن شاء الله تعالى في هذه الخطبة والجمعتين أو الجمعتين ربما التاليتين أو ما بعد ذلك بقليل 30 علامة للمنافقين. وقبل ذلك ينبغي أن يعلم أن النفاق عند أهل السنة والجماعة على ضربين، على يعني قسمين. القسم الأول نفاق اعتقادي، نفاق اعتقادي الذي يخرج صاحبه من الملة.
وصاحبه في الدرك الأسفل من النار، بدليل قوله تعالى: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. هناك نفاق اعتقادي الذي يخرج من الملة وصاحبه في الدرك الأسفل من النار، وهو الذي يكذب في داخل نفسه، في الباطن يكذب برسالة الرسول عليه الصلاة والسلام ولو أظهر الإيمان نعم في الظاهر، أو هو الذي يكذب بالكتاب أو بالملائكة أو بأي أصل من أصول أهل السنة والجماعة. ودليل ذلك قوله سبحانه وتعالى: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر ولكن في الحقيقة وما هم بمؤمنين. استمعوا، وما هم بمؤمنين. لماذا يخادعون الله والذين آمنوا ولكن في الحقيقة وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. القسم الثاني من النفاق هو نفاق عملي، ويدل عليه قوله صلى الله عليه وسلم في الصحيحين: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. يعني هذه العلامات نصنفها إلى جانب الثاني أو القسم الثاني للنفاق العملي، وإن شئت سمي النفاق الاجتماعي. العلامة الأولى للنفاق يعني من جهة الثلاثين الكذب. يقول الإمام ابن تيمية عليه رحمة الله والرضوان، يقول: الكذب ركن من أركان الكفر. وذكر رحمه الله تعالى أن الله تعالى إذا ذكر النفاق في القرآن ذكر معه الكذب، وإذا ذكر الكذب ذكر معه النفاق. قال سبحانه وتعالى: يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، فزادهم الله مرضا بما كانوا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون، وفي قراءة يكذبون. شوف، ذكر المنافقين وفي آخر الآية بين لك أنهم بما كانوا يكذبون، وهذا يدلك دلالة قاطئة على صحة قول ابن تيمية الحراني عليه رحمة الله. ثم إن الله رب العالمين يقول مثلا: والله يشهد إنهم لكاذبون. من الكاذبون؟ المنافقون. وهذا يدل كما أسلفت أن النفاق يعني أخو الكذب، والكذب كذلك أخ لماذا؟ للنفاق. وكان بودي أن أذكر ما تبقى من العلامات، ولكن لضيق الوقت وهناك ترجمة وهناك ملاحظات حول القضايا يعني في الساحة، أتوقف أو أقف هنا، وما تبقى إن شاء الله تعالى سنذكرها فيما سيأتي من الجمعات المتتالية إن شاء الله تعالى. أما الآن فسأنتقل بكم كالمعتاد لأترجم ما سبق من هذه الخطبة، وإن كان الوجيهة قصيرة. نسأل الله رب العالمين أن يعم، يعني أن تعم الفائدة بإذنه تعالى. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake dama shi khabiran mai ba da labari ne, basira kuma mai gani ne, mai ba da labari game da bayinsa, mai kuma gani ne kan duk abin da suka aikata. Albarkatu da albarkoki tabbatattu ne ga Ubangiji wanda ya sanya sama wato matakalai-matakalai, ya kuma sanya fitila mai tsananin haske cikin saman, ga kuma ainihin wata mai haskakawa. Allah shi ne wanda ya sanya dare da rana mamayan juna, wannan ya zo, wannan ya zo. Ya yi haka ne liman arada an yadhakkar, Ga wanda yake so ya wa'aztu ya tuna cikin sassaɓawan dare da rana, lallai akwai aya. Allah ka sanya mu cikin su, ko kuma wanda yake so ya kasance shakur, mai yawan godiya. Ina tabbatarwa babu wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad yaddajin bawan Allah ne kuma manzansa ne. Allah ya aiko shi a matsayin mai shiryarwa ko mai bishara game da shiga aljanna, mai gargaɗi ga barin shiga wuta, mai kuma kira zuwa ga Allah da izinin Allah ɗin a matsayin fitila mai haskakawa. Ya iyar da manzanci, ya sauke amana, ya miƙa nasiha ga al'umma, ya kuma yi gwagwagwa don tabbatar da addinin Allah har tabbas ya zai ke mai. Menene tabbas a nan? Mutuwa kenan. Allah kai mana muwafaka. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa, ya kuma aminta su amintawa mai yawan gaske. Ya ku ƴan uwa masu girma, abin da nake so ne mana magana a yau wannan juma'a da wata juma'a mai zuwa da mai yawa ma ta bayanta, wato akan wata cuta ce mai masifar wato ainihin kamu ga ma'abocin wannan cutar, wato ainihin ina nufin munafinci kenan da munafukai, saboda munafukai haɗarinsu da sharrinsu ya fi na kafirai 'yan adawa da musulunci ƙarara. Dan shi munafiki ya dasa kansa cikin sahu, da shi ake sallah, in hajjin ne da shi ake yi, komai da shi ake yi, amma kuma tare yake da arna. Duk wata ɗaukaka ga addinin musulunci yana ɓata masa rai. Duk alaman wato sahawa islamiyya ta gaskiya tana cuskuna mai, to amma ba zai iya fitowa ya ce shi kafirin ba ne, saboda haka yana cikin musulmi, za a yi sallah da shi, yana iya kwasan sirrin su ya kai ma arna. To ai ba za ka yi ja in ja ba kuwa in aka ce da kai irin wannan mutum haɗarinsa da sharrinsa ya fi na kafirin da ba abin da ya shafi shi da musulunci. Ai na'am. Da haka akan wannan maudu'i nake so na mana zance insha Allah ta'ala. As'alullah rabbal alamin an yaqina min sharri an-nifaq wal munafiqin والذبذبة والمذبذبين وما ذلك على الله بعزيز ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dukkan godiya da yabo da kirari da kambamawa sun tabbata ga Allah mai tsarki, sannan kuma gaisuwa da kuma ainihin wato gaisuwa ta aminci ta tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin kiyama. ‘Yan uwa musulmi, kamar da kuka ji na bayyana mana a baya, wato maudu'inmu a wannan hutuba da watakila biyu masu zuwa akan munafinci ne, inda na niyyar zaƙulo alamomi guda ainihin 30 na gane munafiki da kuma munafinci cikin littattafan malamai marubuta kuma shahararrun fitattu wajen nasiha ga al'umma. Manufarmu shine don mutum ya ji irin wannan abun ya shiga taitayinsa, saboda Allah ya ce lalle munafukai suna dandamalin ƙasan ƙasa na wuta, kuma ba za ka taɓa samun mai taimaka musu ko mai agaza musu ba. Allah ya tsarkake mu daga wannan cutar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci kalmar munafinci, annifaq wa mushtaqatiha, da kuma wato ɗan ya namu ya namu ku zo mu je ɗin wannan kalmar, wato kalmomin da ke da alaka da annifaq ɗaiɗai har wajen 37 a Ƙur'ani mai girma, a surori mabambanta, suratu Ali Imran da suratul Hashr da suratul Tauba da suratul Ahzab da suratul Fath da Al-Hadid da Al-Anfal da Al-Munafiqun da kuma An-Nisa da Al-Ankabut da kuma At-Tahrim. A wasu daga cikin surorin da muka ambata, wannan lafazin na munafiki da munafikai sun maimaitu a cikin waɗannan surorin da muka ambata. Kenan wannan shi ke nuna maka girman wannan laifin da haɗarinsa. Sannan kuma kowa ya sani munafinci a gun Ahlus Sunnah wal jama'a ya kasu gida biyu. Akwai munafinci na aqida wanda ke cikin zuci, na'am, wanda zaka iske mai yin wannan cutar yana ɓoye kafirci a zuciya, Amma ya bayyana musulunci a kwaɓen harshe. Ko ka iske ya ƙaryata littafin Allah da sunnar Manzon Allah a zuciyarsa, amma a zahiri ya bayyana alamar shi mumini ne. Ko ya ƙaryata samuwar mala'iku, amma a zahiri ya bayyana ya imani. Ko ya yi musun wani asali, wani jigo daga cikin jigogi na shari'ar musulunci. Ko ma ka iya faɗi, kuma gaskiya ka faɗi in ka faɗa kaɗan, ka iske misali mutum na ja in ja da shari'ar musulunci, har ka ji yana furtawa, to ai wannan zamani ai ya kamata ku gane tattalin arziki bai tabbata ba tukun, kuma ai yammacin duniya za su ɗauke mu wanda muka ci baya in muka nace sai mun yi shari'a. Duk waɗannan alamomi ne na munafukai kuma kafirai, waɗanda haɗarin su ya fi muni akan kafirin kamar da na faɗa fiye da ainihin wato kafirai na fili. Kashi na biyu na ainihin wato munafinci shine munafinci irin na aiki, wanda shi wannan baya fitar da mutum daga addinin musulunci, sai dai yana fasikantar da mai yi. In kuma ya doge akan yi, akwai yiwuwa da wata kilanci ne ya samu kansa wato tare da kashi na farko na munafinci mai fitar da mutum daga da'irar musulunci. Shi kuma wannan kaso na biyu na munafinci, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin Bukhari da Muslim yayi manuniya zuwa ga samuwar irin wannan nau'i na munafinci, domin ya ce alamomin gane munafiki guda uku ne. Duk lokacin da ya magana sai ya ƙarya. In ya zamanto kullum cikin maganar mutum sai ya yi ƙarya, da wuya ya faɗi magana guda 10 baka tabbatar ƙarya ba ce, to ko shakka babu wannan alama ce ta munafinci. Idan yi alkawari, alama ta biyu kenan, in yi alkawari sai ya saba. Ashe abin kunya ne ka ji musulmi na cewa ko muna cewa ai ka san mu yan Afirka dama ba a san mu da cika lokaci ba, ai cika alkawari ai sai bature, kai malam kullun alkawari sai ka ce wani bature, ai ba san mu da haka ba. Wato abin da muke gaya maka mu impliedly mu mun yadda munafukai ne kenan. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gyara halayenmu. Sannan alama ta uku ta munafiki a wannan kaso na biyu, in dai aka bashi amana sai ya ci. Amanar magana ce, amanar dukiya ce, kadara ce, menene, sai ya ci wannan amanar. Wato shi munafiki ba iya kasancewa amintacce. Yau ai in ka kalli mutanen da ke yaƙi da shari'a, irin lauyin nan da ake cewa wai 'yan kwatar 'yancin ɗan adam ne, sun kare Safiya, sun kare Amina Lawal, ai kamata a ce su ɗauki amanar musulunci su riƙe, ba haka ba ne? Sai suka ci amanar. Saboda haka ba ƙaramar cuta ba ce wato a cikin al'umma a sami masu irin wannan hali. To ƴan uwa musulmi, saboda yanayin lokaci da lokacin ta da sallah ya riga ya karato, alama ta farko kawai zan faɗi. Shi kuma fito maka da tawul da katotan asuwaki ba na sunna ba na arnanci yana ci da komai nasa a fili, ya taimaka wajen environmental ko kuma social pollution, talwisul bi'i, wajen gurɓata ɗabi'ar ku, kuma kai ne Allah zai kama saboda maita da kwaɗayin abin hannu wanda yake mai kare ne baka kallo imaninka ba. Je ka nasu unguwannin, ba yiwuwa in suka ga kai ba nasu ba ne su da maka wani abu. Ko me ke damun al'umma ne? Allah ka gyara halayenmu, ka fitar da wannan cuta ta kwaɗayi a zukatanmu. Amma ku sani abin da ke faruwa kenan. In za ta kai suna cewa Sabon Gari sun riga sun yantar da ita, ba sa bayyana a fili, amma muna samun takardun sirri da Sabon Gari has now been liberated, an yantar da ita. Yantarwa daga mai ya kamata ka tambaye kanka. Akwai masallacin Ibadur Rahman, sun kawo kuka hatta kai inda suke sallah sai a dinga watsa kashi a wurin da fitsari don a dame su sada masallacin da annan su mamaye. Duk rigima in ta taso a Sabon Gari, masallacin ana attacking ɗinsa a rusa shi. Ya kamata mu sani, mu kiyaye. In kana da hannun da zaka daƙile wannan sharrin, to ka taimaka. In ka taimaka wajen ci gaba da cutar da al'umma, to wallahi al'umma ba za ta yafe maka ba, bal Allah ba zai yafe maka ba, sai inda tuba. Allah ka gyara halayenmu. Tsokaci na biyu shine magana da dan tsokano ɗazun, shari'ar wata mace wadda aka ce an kama ta da laifin zina, Amina Lawal. Abin mamaki, yanda suka yi a baya shi suka ci gaba da yi a yau. Duk maganar tana ta mamaye duniya gaba ɗaya, a BBC ne, a Deutsche Welle da wane da sauransu. Wani ɗan jarida ya min waya jiya cewa da Allah an ce tuntuɓi malamai ne da sauran mutane, menene ra'ayinsu? Shin wannan kuna jin zai kawo muku cikas wajen ci gaba da aiwatar da shari'a?
Sai muka ce a wannan abun dariya ne wannan magana. Menene cikas a kai? Allah ya ce za su yaƙi musulunci da abin da suka iya, gashi kuma suna yi. Ai sai dai mu yi farin ciki ma. Allah ya ce za su yi, suna yi. To Allah da ya ce za su yi suna yi, shine kuma ya ce za a rinjaye su ba da jimawa ba. Saboda gwale-gwale ne Allah ke baku kan makircin ku, sannan kuma musuluncin ba a yaƙar shi. Inda ana yaƙarsa a sabu nasara, ai da bai kawo labari ba a yanzu. Da tsarin mutane ne. Walakin al-islam dinullah innahu la yuharab. Wallahi law anna ahla ad-dunya min mashriqiha ila maghribiha tajamma'u wa takattalu liyuharibu al-islam fa inna Allah min wara'ihim lamuhit. Allah ake waye da su yake, wallahu ghalibun ala amri walakin akthar an-nas la ya'lamun. Ɗaya kuma hira zai yi da mutane daga Radio Deutsche Welle, ana tambayar mutane, tambayar tana cewa in kai ne, will you participate in stoning her? Wa tambayar kenan. To in kai ne, za ka ba da haɗin kai wajen jefe ta da dutse? Wai suna haka ne don su ji menene martanin musulmi. In wane ya ce eh, wane ya ce eh, to sai su razana, sai kai mutanen da gaske suke. To nake gaya ma ɗalibai ya je nake cewa a yo in ma za ku ce yes, to in akwai jam'in yes, to ku ce yes yes, ba ma jam'in yes ba kenan. Eh, za mu ba da goyon baya wajen jefe ta domin dokar Ubangiji ne, shine rahama gare ta, shine jin daɗi gare ta. Matsalar shine imani ya zauna a zuciyar mutum. In imani ya zauna ai shikenan. Amma in dai musulmin da za a zata masa da hukunci wai zai daga ƙara, to ai magana kuma ta ƙare, bai imani da Allah ba kenan. Almuhim hukuncin nan ya tabbata, wannan laifin ya tabbata a kansa, eh shikenan ku zata da hukuncin Ubangiji. Abinda ba sa so ne ya tabbata, Allah ne kuma ke tabbatar da kayansa. Mu masu zuwa sama ne, in mun taka takarda mun rage hanya. Gwagwarmaya tabbatar da shari'a ai ɗigon dan ba aka sa. Gwagwarmaya ce kamar da muka sha faɗa, mu mutu a kai, na baya su ɗora a kai, destination ɗin mu tsayawa gaban Allah ranar kiyama, kuma kowa zai ji, kowa sai ya ba da account ɗinsa. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowa za a ba shi record ɗinsa a ce karanta. Saboda haka lauyoyin da ake samu munafukai masu surutun kwatar 'yancin ɗan adam, ka iske mutum musulmi ne, abinda muke cewa da su, ko da an tabbatar da shari'a ta tabbata akan waɗannan mutane, ba za ku yadda a zartar da hukuncin Ubangiji ba, saboda ƴan dako ne ko na taimaka ma kafirai. Ƙarya kuke yi da kuke cewa ko musulmi ne. In kai musulmi ne ka ɗauko dokar kafiri ka ce za ka daki dokar Ubangiji da ita. Abinda muke fata ku yi, in za ku iya yi, ku kuma taimaki ire-iren waɗannan mutane, ku cece su daga hannun mala'ikan mutuwa. Dan kun ce kar a zartar da hukunci, tsarin kafirci ya goyi bayan ku, to ai ba abin da kuka yi, don za su tunkari lahira da wannan musibar. Sai ku yi ƙoƙari kuma in mala'ikan mutuwa ya zo ku ce to mu ne fa lauyoyinta, gaskiya muna son mu kwaci yancinta, kai mala'ika ka fa daɗe kana faci mana lokaci, ba za mu amince ba. In za ku iya ku yi wannan, amma in dai za a kai ta kabari da laifuffuka, ai ba abin da kuka yi, don za ta gamu da mahaliccinta. Fatan mu Allah ka alkinta imanin mu, mu yadda in hukunci zo daga wurinka ne, kada ma mu yi abin da zai kai mu ga fada cikin wannan hadar ce ma magani tukun. Na uku, jaridar nan ta Daily Trust a shafinta na farko, ina jin na jiya September 25, take hakaito mana wato laifin sodomy. Menene sodomy? Alliwa, laifin liwatsi, namiji ya zai ke ma namiji, iyazan billah. A Bauchi cewa an yanke wa wani ɗan shekara 43 hukunci saboda an same shi da liwatsi, mutumin kuma na kuka ko kuma yana ainihin wato jijjiga, yana karkarwa lokacin da ake pronounce ɗin hukunci. Ya ƙara tabbatar maka cewa wato duniyar musulmi za su ci gaba da tabbatar da ga hukuncin in ya tabbata, sai dai ku munafukai ku ci gaba da jin zafi saboda kuna fata iyayen gidanku su mara muku baya su ce kuna aiki. Saboda haka makasudin ambaton wannan, to a ce da kai to ga wani aikin kuma sake samun ku a Bauchi. In mutumin ya yarda, in ma bai yarda ba dai hukumar shari'a ta zartar da hukuncin. Alƙalin da ya samu ƙarfin zuciya ya ce ga hukuncin, Allah ya masa albarka. Ko ma jarida da kuke bayyana ma jama'a wannan abun, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, saboda ba ƙarfin faɗakar da al'umma ake yi ba. Wannan kenan. Sannan kuma wannan bishara ce gare mu gaba ɗaya.
Wata jarida mai suna The Muslim News ta London, ƙungiyar musulmi ne suka kafa jarida mai suna The Muslim News, ta ranar 28 da 9 ga watan August wannan shekarar, 1 ga Rajab wannan shekara, ta kaito mana wato kiran sallah da aka yi na farko cikin shekara 500 daga masallacin Juma'a na birnin Granada. Kusan Granada? Garnata kenan. Garnata ɗaya daga cikin biranen ina ne? Andalus. Garin da musulmi aka yi musu fin ƙarfi, amma saboda dalilin rauninmu da janye bayan da ƙarancin imaninmu, abin da ya faru ya faru. Shine abin da al-mujaddid Sheikhuna Usman bin Fodi alaihi rahmatullah ya gaya ma sarakunan ƙasar Hausa: Allah ya ɗaukaka ku da musulunci ne, wallahi idan kuka koma kuka bar hanya, Allah zai raba ku da wannan martabar taku, ya kawo arna ya ɗora akan ku. Ya wannan magana ba a jima ba sai ga su Lugard sun zo sun mamaye ƙasar, ta yanda aka bar tsarin sarautar mu ta musulunci aka mai da shi wai gargajiya. To wannan abun farin ciki ne, tare da ƙasar Spain na ƙoƙarin ganin ta daƙile musulunci. Wani masallacin ma a birnin Cordoba ko Cordova, masallaci ne amma kuma coci ne, saboda a wulakantar da musulmi. To yau gashi kiran sallah ya dawo a minaret na masallacin Juma'a na Granada ko Garnata cikin shekara 500 fa, lura da kyau. An yi kiran sallar, suna ji suna gani, sun kasa wani abu. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthar nas la ya'lamun. Na'am, wannan abun faranta rai ne. Allah ƙara ma addinin ka ɗaukaka, ka kaskantar da kafirci da kafirai. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، أقيموا الصلاة.
محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استقيموا واعتدلوا وصووا صفوفكم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب، إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما، ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا؟ ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na polio da ake yi. To wannan kwamiti, kasancewa ta ɗaya daga cikin membobin wannan kwamitin, ya kamata mu sanar da jama'a kwamitin zai yi zama ranar Talata mai zuwa a Lafiyar Murtala Muhammad, hanyar nazin Ahmadu Bello ne ko yawwa. To wannan kwamitin zai yi zama saboda karɓan ra'ayoyi, duk abin da kake da shi game da wannan allura, goyon baya ko rashin goyon baya, to ka kai wannan kwamitin don zai taimaka mana wajen miƙa rahoton mu. Saboda haka wannan shine sanarwar. Duk wanda ke da wani abu rubutacce ko bayani na baka, inda ainihin ra'ayin jama'a ke so a ji, saboda haka na kai kamata in sanar wanda ke da cewa kamar da na faɗa ya kai abin da ke gare shi. A wannan wajen za a fara zama ranar Talata tun daga ƙarfe 9:30 zuwa 10 har abin da ya sauka. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa'azin da za a yi.
Abun mamaki sai ka ga arne mana, arne a cikin tsakiyar musulmi an ba shi gida. Za a gwamnati muke sallah maganar su malam ne yanzu yana zuwa maganar su abin yana karantar mu. Daga sama ake zubo da ruwan kashi da fitsari. In ba ke da wannan ke za ka je sallah asuba sai a jiyo maka wani fitsari daga sama cikin gida, kuma gidan na musulmi ne. Ko musulmi su ne suka ɗauki kuɗin suka je suka ba da wannan hayan gida, ko arna suke zaune a ciki. Kai musulmi idan ka zo za a baka gidan haya da matanka da 'ya'yanka, ba za a baka ba da kai matsiyaci ne. Sai su je su karɓi dubunnan naira sai su ba arna. Wannan abu malam na ji daɗi da kai wannan bayani, da fatan a sake maimaita bayanin nan mutane su fahimta. Sannan su masu kuɗi ya kamata su hankalta rayuwa idan za mu je. Shi ne na ji daɗi na tsaya da zan ganka sai gode ba abin yana cikin ni ba wani abu ba ne, ba zan iya faɗan komai ba, ba a gwamnati nake ba, amma ina baƙin ciki idan na tafiya da mota na je masauka ina ganin rayuwar musulmi sai ina baƙin ciki, sai in tuno ai wannan ƙasar mu ba haka take ba. To dan menene mun mutanen ƙasar mu ne ba su ɗauki action akan irin wannan abu ba? Sai kawai a bar mutane da suke kawai a kira su kira suna mallaka suna kawai, mu kuma can ba za su ba. Daga duk kai ko kai waye a ibada za ba ka je ka gina ba, a ba ka certificate ba, wallahi ba za a baka ko ba za a baka rumfa ba.
Sai ya sani da malam.
Dan kasa kaya in ka zo ka kasa kaya a ƙofar gida sai ka biya nan fa.
Ko musamman wayannan kiyatukokin su yanzu in kana neman gida saboda kafirin kai ba a baka ba saboda bai ba da kuɗin goro masu yawa.
Shi ne mai daɗi malam, Allah saka lafiya. Assalamu alaikum. Masha Allah. Alhamdulillah.
Malam Allah ya saka lafiya. Alhamdulillah.
Yanzu abin da kake so a ce da kai Jafar, maganar ɗaurin auren kake nufi ko kuma?
Ya ce a ba shi shawara, to ga dai abin da ya faru. To magana sun daidaita za a yi wanta ya sai an samu wani da zai ɗaura masa.
Sai da
Sai zo ce mana to me shawaran
To ni abin da nake gani, wannan matar ba musulunta ta ba?